Ya so bayan Ramadana sai ta rama ko ta ciyar. Hakanan kuma mai shayarwa, ita ma likita ya tabbatar mata in kina azumi ba za ki iya samun ruwan madaran mama da za ki ba ɗanki ba, kuma ta gwada ta ga haka ne. To saboda wannan larura ta cewa ɗanta yana wahala ko ita tana wahala idan tana azumi tana shayarwa, to ita ma wannan an bata dama ta aje azumin, in ya so bayan Ramadana sai ta ciyar ko ta rama. Kun ga an samu guda huɗu kenan. Mai jinin al'ada za ta aje azumi wajibi, mai jinin biki za ta aje azumi wajibi daga baya su rama, mai shayarwa da mai ciki sai inda sharaɗin ba za su iya yin azumin ba, suna tausayin kansu ko suna tausayin ɗan cikinsu zai sha wahala, to wannan dalilai sai sa su sha azumi. Fatawarsu shine ko su rama ko su ciyar. Wannan shine kuɗi kenan. Sai mahaukaci da yaro. Mahaukaci shine wanda ya haukace. Mutumin da ya haukace ba shi da hankali, babu alƙalami akan mahaukaci. An ɗauki alƙalami akan mahaukaci har sai ya warke. An ɗauki alƙalami akan yaro har sai ya balaga. An ɗauki alƙalami akan mai bacci har sai ya farka. To da haka wanda yake ba shi da hankali babu azumi a kansa. In ya warke kuma ba za a ce ya rama azumin da ya sha a lokacin da yake mahaukaci ba. Haka nan yaro babu azumi a kansa, amma in ya kai shekara 7 zuwa 10 za a iya fara koya masa yin azumi, ko da ɗaya biyu ne ya dinga yi, ana kuma yi masa kyauta. Kamar yadda matan sahabbai suka ce, muna koyawa 'ya'yanmu azumi, in za su yi kuka sai mu kawo 'ya tsana mu ba su su dinga wasa da ita har wato shan ruwa, lokacin shan ruwa yayi. To kun ga an samu shida kenan. Sai kuma matafiyi da mara lafiya, su ne na bakwai da na takwas. Matafiyi a halin tafiya kana da dama guda uku. Dama ta farko, ka ɗau azuminka a lokacin da kake halin tafiya. Dama ta biyu, ka aje azumin. To wannan ya dangana ga irin tafiyar. Idan tafiya mai wahala ce, to ka aje azumi. In tafiya mai sauƙi ce, to ka samu ko ka sha azumi ko ka ajiye. Sannan za ka iya ɗaukan azumi in ka sha wahala a tafiya ka sauke shi, saboda shari'a ta ba da dama, wa man kana minkum maridan aw ala safarin. Haka nan rashin lafiya kala uku ne. Akwai mai tsanani wanda zai hana ka yin azumi, akwai kuma wanda ya yi tsanani amma baya hana azumi, akwai kuma wanda ya fara yin tsanani, in an yi azumi tsananinsa zai karu. To waɗannan duka sai ka aje azumi saboda su, in ya so sai ka rama daga bayan sallah. An samu bakwai, takwas. Sai tara da 10 shine mai larurar kishirwa da mai larurar yunwa. Wannan shi baya daɗewa bai sha ruwa ba, wannan baya daɗewa bai ci abinci ba. Sun je likita ya tabbatar musu in baka sha ruwa ba zuwa awa kaza zaka iya halaka ko ka nakasa. Kai ko in baka ci kaza ba ko baka sha magani ba zuwa awa kaza zaka larura za ta same ka ko ka nakasa ko ka mutu ma. Waɗannan dalilai tunda ba a zo don a kashe mutane ba, an zo ne don a raya su da ibada. To saboda haka sai a sauke azumin. In an warke daga wannan larura sai a rama. In larura ba mai warkewa ba ce, to sai a ciyar da miskinai a bakacin azumin da mai larurar yunwa zaunanniya da mai larurar kishirwa zaunanniya suka sha azumi sai su ciyar. Wanda kuma nasu mai warkewa ne, in sun warke su rama. Mun samo 10 kenan. Sai kuma tsoho da tsohuwa, su ne masu larurar shekaru, da kuma wanda yake mai farfadiya, wanda farfadiya ta hana shi yin azumi, in ya ɗauko azumi zai faɗi ya suma, sai ya farfaɗo sai ya ci abincinsa. Wasu malamai sun ce ya rama, wasu sun ce ba su ya rama ba, shine mazhabu Abdullahi dan Umar. Shi kuma tsoho da tsohuwa wanda tsufa ya hana su yin azumi, su ma sai su dinga ciyarwa a bakacin wannan azumi da suka kasa saboda tsufa. Da haka mun samu yanzu 22, can kuma mun samu 10, an samu 30 kenan da biyu, saura takwas. Takwas ɗin kuma su ne sharuɗan ingancin azumi, abubuwan da suke lalata azumi guda takwas. Na farko shine mutum ya ɗauko niyya. Babu azumi sai da niyya. Wala abin nan menene, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, al'umuru bi maqasidiha. Idan baka yi ɗauko niyya ba, to baka da azumi. Dole sai ka yi niyya. Niyyan nan kuma ta zama da kafin alfijir da keto ake so a yi niyya. Kuma niyyan nan ba da baki ake ba, a zuciya ake kullata. Alqasdu, an-niyyatu huwa alqasdu fil qalbi. Ka nufi ibada a ranka, ba sai ka ce Allahumma inni nawaitu an asuma Ramadana 29 yawman aw 30 yawman iqtida'an bi Imam Malik ala mazhabihi ko makamantan haka ba. Duk baka da buƙatar waɗannan. Kawai kai niyya a ranka za ka yi azumi, Allah ya san niyyarka, ya san abin da ka niyyata a ranka, ka ci gaba da azumin ka, kana ɗaukan azumi tunda ka riga ka ƙudire a ranka cewa ka yi niyyar yin azumi. To haka nan wanda ya ɗauko azumin da niyya kuma da rana ta sai ce ya fasa. In ka fasa azumi to azumin ya lalace, tunda dama ibada ce kai ƙudirin za ka yi, sai ka ce ka fasa, to fasawa ka ta rushe azumin, tunda ka fasa azumin da ka ɗauko, ko baka ci komai ba kai niyyar ka fasa, shikenan azumi ya ruguje. Sannan na uku, mutum ya yarda wa iyazu billahi, ya faɗo ta kalma ta zagin Allah ko manzansa ko Qur'ani ko musulunci, a tabbatar da hukuncin radda a kansa, to wannan ainihin wato azuminsa ya lalace, domin ridda tana ɓata azumi. Na huɗu, mutum ya ci abinci da gangan.
Abin da ya sa muka ce cin abinci da gangan, akwai ci da mantuwa, akwai ci da kuskure, akwai ci da jahilci, akwai wani ya tilasta ka ci. Waɗannan hukuncin su daban yake. Amma ci da gangan wannan an yi ittifaqi azumi ya kare. Sannan na shida shine shan ruwa da gangan. Mutumin da ya sha ruwa da gangan, me ma'anan shan ruwa da gangan? Ka ɗauki ruwa, ka san azumi kake, ka san shi ruwa ne, kuma ka san yana karya azumi, kuma ka kai bakinka, kuma ka kurɓa da gangan. To wannan ainihin shine azumi ya kare da ganganci. Amma mutum ya sha ruwa da mantuwa, ko ya sha da kuskure, ko ya sha da jahilci bai san hukuncin ba, ko kuma wani ne ya masa tilas, ya tilasta shi sai ya sha ruwan baka ba zai halaka shi, wannan hukuncin su shi ma ya fita daban. Sannan sai saduwa da iyali shi ma da gangan. In a farkon Ramadana ne mutum ya manta yana da Ramadana ya kama, ko kuma ya ɗauka rana ta faɗi ashe bata faɗi ba, ko ya ɗauka alfijir bai keto ba sai alfijir ya keto, wannan hukuncin kuskure ne ƙwaya ɗaya zai rama. Amma wanda ya sadu da matarsa da gangan ya karya azumi sai ya yi guda 60, kafara kuma ya ɗaya na ramuwa. Akwai ciyarwa, akwai yan tabaiwa da makamantansu. To sai kuma abin da ya shafi jinin al'ada. Macen da jinin al'ada ya zo mata ana Ramadana, azumi ya kare, da haka ba a yi Ramadana da jinin al'ada. Haka jinin biki ba a yin sa abin nan. Haka na rashin lafiya mai tsanani wanda zai hana azumi ba a yi. Haka matafiyin da ya ɗau azumi zai sha wahala, laysa min albir asiyam fi safar, shi ma ba zai ba. Haka kakaro amai da gangan. Waɗannan duka abubuwan da muka lissafa guda takwas duka suna wato ainihin ɓata azumi. To abubuwan da ko ba sa ɓata azumi suna nan barjak da yawa. Suna nan barjak da yawa da ladubban azumin da kuma abubuwan da suke cikin alkhairai na azumi. Insha Allahu a shirinmu na gaba za mu duba wannan ɓangare. Za mu buɗe layi domin masu sauraron mu su ji cewa mun tattauna abubuwa guda 30 kuma mun kawo guda 30 ɗin, kuma insha Allahu in akwai wanda yake da ƙarin bayani ko yake neman shawara ko kuma zai ƙara fito da wasu abubuwa, mun buɗe layi. Kada a manta cewa saura kwanaki kaɗan suka rage mana mu shiga watan Ramadana, shi yasa wannan shirinmu na yau ya mai da hankali akan azumin watan Ramadana, kuma muka yi magana akan wasu abubuwa guda 30, guda bakwai daga ciki abubuwan da mutum zai mai da hankali a cikin watan Ramadana wajen yin su, guda uku daga ciki sakamakon da zai samu na haƙuri da taƙawa da kuma tausayi. Sannan kuma muka faɗa abubuwa guda 12 da suke taso mutum yana azumi, waɗanda kuma aka ɗauke su a matsayin larura da za ta sa mutum ya sa azumi, wani zai rama, wani ba zai rama ba, wani kuma zai yi ciyarwa. To mun ji waɗannan abubuwa guda 12. Sannan mun ji abubuwa guda takwas da suke ɓata azumi, an haɗa su mun faɗa abubuwa kenan 30 akan watan azumi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni malam?
Lafiya lau, da wa muke magana?
Kana magana da Musa Muhammad daga GSU Gombe.
Musa Muhammad.
Eh.
To Musa Muhammad daga ina?
Daga Gombe.
To daga Gombe.
Eh.
To muna jin ka Musa Muhammad.